Mijinki baya neman ki ko sai dai ke ki neme shi. To tabbas har yanzu da shauranki, baki gama zama cikakkiyar mace ba. Ya kamata a ce mijinki ko da yaushe da ya dawo gida ƙoƙari yake ya manne da ke, saboda me? Yadda yake jin daɗin kasancewa da ke. Na farko, kina buƙatar abubuwa da yawa. Idan a ce misali a daren kina ƙoƙarin faranta masa rai, ki ƙoƙarin sanin me ya fi so a ciki. Mata yawanci matsalar iya kwanciya shine yakan sa kwata-kwata mazajensu ba sa kula da su, ko kuma suke tarkata su gefe guda su yi watsi da su. Ki iya salon kwanciya kala-kala, ki sakan masa jiki ya ji daɗi da ke yadda ya kamata 100%, za ki sha mamaki. Sannan ki kasance mai tsafta. Baya da za a dama mijinki ya je ya neme ki, saboda na farko biki wanka ba, kina tsami, kanki yana ta wari, kin kwana wajen nawa, kin ɗau wata guda ko sama da haka biki kitso ba ko kin gyara kai. Baya da za a ya zo kusa da ki yana jin wannan tsamin, ba zai ji daɗi ba, zai ji kamar zai yi amai ne. Sannan baki shafa wani turare ba wanda zai dinga jin ƙamshi a jikinki, wanda zai ƙara sa ya samu kwanciyar hankali. Mata, ku sani akwai turarurruka waɗanda suke wallahi mijinki in dai kina sa irin wannan turaren ko da yaushe zai so ya dinga kasancewa kusa da ke. Amma wasu matan ba sa lura da haka. Sannan ki san abubuwan da yake so da abubuwan da baya so. Baya da za a yi da ranar kin ɓata masa rai, kin mai abubuwa wanda baya so, kin ya gaya miki baya son kaza, baya ƙaunar kaza, ki daina kaza, ga kaza ga kaza da zaki, amma kin ƙi, ta ya za ya zo ya neme ki? Ai ba zai so kasancewa kusa da ke ba. Idan har kika zama mace ta gari, kika zama mai iya kwanciya, mai iya magana, mai iya tsarin zama da miji yadda ya kamata, to wallahi za ki sha mamaki. Ko da yaushe mijinki zai so ya dinga kusantar ki, zai so ya dinga zama tare da ke, yana manne da ke. Amma tabbas in kika watsar da kanki, ma'ana baki damu da gyara jikinki ba, da gyara kanki, da ladabi, da biyayya, da iya magana, da abubuwan da suka kamata a ce kina masa, to tabbas baya da za ki ji daɗin zama da mijinki. Mu Hausa Fulani muna da matsala ta zamantakewar aure. Matayenmu galibi suna barin abubuwan da ya kamata a ce su yi kuma ba sa yi, sannan kuma suna so su zauna lafiya a gidajen aurensu. Da haka baki ba hanyar da zaki samu zaman lafiya da mijinki ba, ta yaya kuma zaki dinga fatan samun zaman lafiya da mijinki? Don haka sai an gyara, an gyara, sannan sai a ga daidai. Allah Ubangiji ya ƙara gyara mana zukatanmu. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi a gidajen zaman aurenmu, ya ba mu ikon kyautatawa mataye, su ma Allah ya ba su ikon kyautata mana. Na gode, sunana Aminu Eze. Ku danna mana alamar subscribe a wannan channel tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun saki. Na gode.